Me ya faru?
Wai in ban da tsabagen yaudara da munafinci da iya gyara kai, wallahi zama da yaudara ruwan dare.
Me ya faru?
Waya ce, kana jijiya na siyo ta. Billahi lazi, kuɗi na zare naira ɗaya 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 na har ₦150,000. Na zaro waya. Duk jiya bata nuna min ba da kyau ba, sai yanzu na ciro ta wajen yi chatting. Take mun fari, ita ba budurwa ba.
Take ma fari?
Wallahi, duba gani.
A ina ka siyo wayan?
Nan kasuwa.
Ni ma
Wurin Malam Birtani yake ko Hamza. Wallahi a nan na anshe ta.
Ni ma haka suka mun a kasuwa yi. Ni ma ta gida jingine ta nayi. Ba kasuwa ba?
Ai Allah babata. Wallahi ba yadda ba. Wallahi na rantse da Allah zai mai da wannan. Ai gwanda an san kuɗin mu ci kosai.
Mu je mai da.
Billahi lazi. Ai billahi lazi. Ai ba magana wani su cuce ni. Ai cuta an yi an gama. Billahi lazi.
Kai, wai me ke faruwa ne?
Ga abin da ya faru nan, cuta kan cuta, an cuce ni, za a ƙara cuta na. Rama cuta ga macuci ba haram ba ne.
Me ya faru ne?
Waya ce, kana ji, jiya na je kasuwa na sota sabuwa tar ₦150,000. Wai wayan nan ɗan take ta mun fari, ita ba budurwa ba.
Abin da ke faruwa da nake yanzu, ni ma nan ka duba ka gani yanzu, kwanan ta 7 da sayi, amma ta yi season.
Ni ma haka nan da na siya a kasuwa, aje ta ne kawai a gida. In dai kasuwa ne.
To yanzu me mafita? Me mafita? Wallahi sai an bai kuɗi na kasuwa.
Kai, kai, kai.
Eh.
Me ya faru?
Wayoyi ne muka sau, wannan kwanan ta 1 ta lallace, ta hau kwanan ta 7 ta lallace, sun yi season.
To shine za ku zo ku kashe hanya ku ta ihu kuna
Wallahi santara za mu koma, sai mun ya tada yaƙi, sai an biya mu wayan mu.
Santara kuka je kuka sayo kasuwa?
Can muka je muka sau.
To ba ku da hankali. Ku mahaukata ne.
To.
Ku kuna ina a garin nan an kawo mana sabon kamfani na waya, ku duk ba ku sani ba, za ku je santara sayan waya?
A ina yake?
A ina?
A nan garin Kaduna mana, saboda Allah da Annabi.
Dan manzon Allah.
Wani shago ne?
Nan gwanda mana, fi sabilillahi abin nan mana.
A to ai nan manda ina, ka faɗa mana sha yanzu magani yanzu.
Idan ka je Neko Junction, akwai wani kamfani na nan da aka kawo sabo, KC and Global Services Center Nigeria Limited.
Shi kenan.
Haba fa.
Ba kalan waya da babu, kuma suna da sauƙi, wayoyi masu inganci, amma ku zo kuna zuwa kasuwa kuna zuwa waya.
Shi kenan.
Ga an buga muku jagwal.
A'a. Ai shi kenan.
To yanzu ya za a yi?
A yanzu abin da za a yi, abi na za ku yi mu je in kai ku shagon in kuna so fa amma.
Muna so, wallahi muna so, wallahi muna so.
Yanzu bi na za ku yi mu je in kai ku shagon.
Shi kenan, mu je.
KC KP
And Global Center, KC and Global Services Center Nigeria Limited.
A to yayi, kawai mu tafi, a mu raja a tafi.
Ba nan za ku yi ba, nan za ku zo mu yi.
A to ai.
Dan ni ma za ka dama shagon zani.
To a tafi ko a tafi, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Martabar gidaje ba a wargi gidan bugaje. Buhari Siboy uban mazaje. Ci da ruwa ya sauka. Uban mima ba irinka. Mai kyauta gami da zakka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A sha girki, kai ne a sha?
Wallahi ni ne nake gaya maka.
To ya na ganka da mutane haka kuma?
Wallahi jama'a ta ce in gaya ma, can na gansu suna ta hayaniya kan waya. Shine na ce bari in zo su ma su duba kaya mai rahusa mai nagarta saboda su zaɓa su darje saboda su more rayuwa.
A su gaskiya ka kawo su kantin sauƙi.
Wallahi.
Kai dan kari. Wata ga Malam Musa, ashe ma abin da kake gawa mana ma, ashe ma abin ya faka.
Kai ba ka tsaya kuna wasa ba, kun je kuna zuwa kasuwa ana buga muku wayoyi saboda ba ku da hankali.
Muna sai da MP.
Malam dakata, ba yan bi kaɗai aka tsaya ba. Malam, kamar me da me da me kuke siyarwa?
Eh to, kamar yadda kuke gani, muna da Airfix nau'o'i kala da kala, muna da charger, muna da AirPod, muna da wayoyi ƙananu da manya. Kamar yadda kuke gani, akwai smart, akwai London use da sauransu. Kuma muna da irin cable, abin POS, duk dai ga su nan, kuma duk za mu baku a farashi mai rahusa.
Kai ne gaban ku duba.
Salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Har kullun naku Musa a Shagirki, muna gabatar muku da KCN Global Services Center Nigeria Limited, sabon kamfanin wayoyi da aka buɗe masu nagarta, sababbi, masu sauƙi. In kuka je sari a sauƙi, a farashi mai rahusa za a sakar muku su. Don haka duk mai neman ƙarin bayani dangane da wannan kamfani zai iya tuntuɓar su a namba kamar haka: 07066066802, wato ko kuma 07030.
003340. Mun gode, mun gode, mun gode. KCN Global Services Center Nigeria Limited tana jiran ku.
Waƙar Siboy nake yi.
Mun gode.